A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar ƙasar Rasha ta bayyana cewar dole ne ƙasar Amerika ta saki shugaban ƙasar Venezuela. Sannan kuma za ku ji cewar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar dole ne ƙasar Ukraine ta amince da shirin tsagaita wuta tsakaninta da Rasha. Haka zalika, a safiyar yau Laraba ƙasar Iran ta rataye wani ɗan leƙen asirin ƙasar Isra'ila. To duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya bayyana cewar dole ne ƙasar Amerika ta yi gaggawar sakin Nicolas Maduro, shugaban ƙasar Venezuela da aka kama a lokacin baya. Ya bayyana cewar ƙasar Amerika dole ta sake shi kafin fara dukkan wata tattaunawa da za a yi, inda wato ƙasar Rasha ta bayyana cewar wato dole ne a saki Nicolas Maduro tare da shi da matarsa su koma zuwa ƙasar su Venezuela, sannan kuma sai a dawo a wato yi zaman tattaunawa. Inda wato ƙasar Rasha suka gargaɗi ƙasar Amerika na ta saki wato Nicolas Maduro domin komawa zuwa ga iyalansa. Haka zalika kuma daga baya bayan ya ɗan samu waɗansu lokuta a ƙasarsa, sannan kuma sai a dawo a fara shirin tattaunawa domin a ga yadda za a yi a shawo kan lamarin tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Venezuela. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar dole ne ƙasar Ukraine ta amince da shirin sasanci ko kuma shirin tsagaita wuta tsakaninta da Rasha, inda wato shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar ya zama wajibi akan ƙasar Ukraine ta amince da shirin tsagaita wuta tsakaninta da Rasha. Haka zalika shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar matuƙar ƙasar Ukraine ta amince da shirin tsagaita wuta tsakaninsu da Rasha, to fa ya ɗauka ƙasar Ukraine alƙawarin ba su tsaro da kariya ga dukkan wasu hari daga ƙasar Rasha, inda ya bayyana cewar wato a yanzu haka wato ƙasar Ukraine ta yi gaggawar amincewa da wannan shiri na tsagaita wuta. Sai dai a ɓangaren Zelensky kuwa, Zelensky ya bayyana cewar ba yanda za a yi su haƙura da wani ɓangare na ƙasar su, inda wato Zelensky ya bayyana cewar ko taku ɗaya babu yanda za a yi su rabu da shi daga cikin ƙasar su ya koma wata ƙasar. Amma dai wato daga ƙasar Rasha kuwa, ita kuwa ƙasar Rasha tuni ta amince da shirin tsagaita wuta tsakaninta da ƙasar Ukraine, wanda a yanzu haka wuƙa da nama dai tana hannun shugaban ƙasar Ukraine Zelensky. Sai dai ƙasar America ta bayyana cewar dole ne Zelensky ya amince da wannan shirin tsagaita wutar domin samu a tattauna, sannan kuma a samu wato tattaunawa ta fahimta tsakanin wakilan ƙasar Amerika da kuma wakilan ƙasar Rasha har da ma wakilan ƙasar Ukraine ɗin, inda a wannan dai sasanci shugaban ƙasar Amerika Donald Trump shine shugaban sasancin wato tsagaita wuta tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, wanda a yanzu haka wato abubuwa sun fara canja salo. Sai dai wato kalaman shugaban ƙasar Ukraine ɗin Zelensky sun bar baya da ƙura, inda aka jiyo shi yana bayyana cewar ko taku ɗaya ba za su bari wata ƙasar ta mallaka daga ƙasar su ba. A sanyin safiyar yau Laraba ne mahukunta a ƙasar Iran suka zartar da hukunci akan wani mutumi ɗan leƙen asirin ƙasar Isra'ila, wanda wato mahukunta suka yanke mar hukuncin wato rataya na wato suka yanke mar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai wato wannan kisan ya bar baya da ƙura, inda wato ƙasar Amerika dai tun a baya ta yi alkawarin cewar dole ne ƙasar Iran sai ta daina kashe masu laifi a ƙasarta, wanda a yanzu kuma wato ƙasar Iran har yanzu tana nan tana ci gaba da wato aiwatar da hukuncin kisan kai akan wato masu laifi, inda a safiyar yau ɗin nan ƙasar Iran ɗin ta rataye wannan bawan Allah wanda ake zargin sa ɗan leƙen asirin ƙasar Isra'ila ne, ko kuma in ce ɗan leƙen asirin wato ƙungiyar Mossad ne, wato hukumomin tsaron wato hukumomin leƙen asirin ƙasar Isra'ila, wanda a yau ɗin nan wato ƙasar Iran ta zartar da wannan hukuncin. Sai dai wato a cikin shirye-shiryen fara shiga yaƙi tsakanin wato ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran ɗin, wato ƙasar Iran ta tura da wani babban gargaɗi a yayin da jirgin ruwan ƙasar Amerika, ko kuma ce jirgin yaƙi na ruwan ƙasar Amerika, ya matso zuwa dab da ƙasar Iran, inda ƙasar Iran ɗin ta tura da wani mummunan martani wa ƙasar Amerika. Ƙasar Iran ta bayyana cewar tabbas za ta nutsar da wannan jirgin mai ɗaukar jirage a kansa, wanda a yanzu haka wato ƙasar Iran ta bayyana cewar matuƙar wato ƙasar Amerika ta yi wani kuskure ko kuma yunƙurin kaiwa ƙasar Iran hari, to fa ƙasar Iran za ta nutsar da wannan jirgin gabaki ɗaya kowa ya rasa.
Hasali kuma ƙungiyoyin ƙasar Iraki masu goyon bayan ƙasar Iran ɗin sun bayyana goyon bayansu ga ƙasar Iran, inda suka bayyana cewar wato dukkanin wasu wato jami'an su su zauna a cikin shirin ko ta kwana, domin kuwa wato matuƙar ƙasar Amerika ta kawo wa ƙasar Iran hari, to fa su ma fa za su ɗauki matakin mayar da martani tun daga ƙasar Iraƙin. Inda wato ita kuwa ƙasar Amerika gargaɗi ta yi akan waɗannan ƙungiyoyi masu goyon bayan ƙasar Iran kada su sake su tsoma baki akan al'amuran yaƙin da za a gudanar tsakanin ƙasar Amerikan da ƙasar Iran. Can kuwa su ma wato mutanen Yemen, mutanen Houthi, gargaɗi suka yi mai ƙarfi akan ƙasar Amerikan na cewa matuƙar ƙasar Amerika ta kai wa ƙasar Iran hari, to fa wato ƙasar Yemen za ta fara harar jiragen ruwan ƙasar Amerika masu dakon mai waɗanda suke wucewa ta cikin ruwan Yemen ɗin. Su kuwa malaman ƙasar Iran ɗin, musamman ɓangaren Sunni, sun goyi bayan wato hukumomi a ƙasar Iran ɗin, inda suka goyi bayan mulkin juyin juya halin da ake gudanarwa na Ayatollahi Al-Khamenei, wanda suka bayyana cewar wato duk da aƙidarsu bata zo ɗaya da wato jagoran juyin juya hali ba, ko kuma bata zo ɗaya da wato wasu daga cikin mutanen ƙasar ba, sun goyi bayan wato mulkin da ake gudanarwa a ƙasar Iran ɗin 100%, inda suka bayyana cewar a yanzu haka suna tare da Ayatollahi Al-Khamenei, inda suka bayyana cewar suna goyon bayan gwamnatin musulunci a ƙasar Iran. Daga can kuwa wato ƙungiyar Hezbollah, shugabanta Qasim ya bayyana cewar wato matuƙar ƙasar Amerika ta kai wa ƙasar Iran hari, to fa su ma yaƙin nan zai kacame da su, inda suka bayyana cewar su ma a yanzu haka suna nan suna shirye-shirye, matuƙar ƙasar Amerika ta yi kuskuren kai wa ƙasar Iran hari, to fa tabbas za a fafata da wannan ƙungiya ta Hezbollah. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.